Za mu so mu ji tare da wa muke.
Kana tare da Isa Zanzaro Danja.
Na'am, Isa Zanzaro. Ah, ai ko kamar da kai ma kwana nan jiya ko?
Kwarai ko.
Gaskiya ne. To Isa Zanzaro, da farko za mu so mu ji wata alaƙa ke tsakaninka da Mai Dawa Hafizu.
Mai Dawa lallai ƙani ne, kuma wajen wannan hudda da muke ta daji kuma yana zaman kuma aboki ne, amma ƙanina ne. Kwarai da gaske ƙanina ne na gwad da gwad.
Na'am, ana cewa mahalba kuna da zumunci, me jawo wannan zumunci naku na mahalba?
Zumuncin da gare mu mahalba, duk inda yaro shike da babba da ƙarami, in dai mai shiga daji ne, mu ba za mu rena shi ba.
Na'am.
Ya zama ɗanmu kuma ya zama abokinmu.
Na'am.
Fatan da muka yi, duk yaron da ya tasa ya ce yana huɗan daji irin namu, muna dubun godiya gare shi. Kuma Ubangiji Allah ya ba shi haƙuri zama da al'umma jama'a.
Na'am.
Shi ne buƙatarmu.
Sarki, ana ganin cewa duk mahalbi to mabijeji ne. A ce da ina da ina sarki ya ɗan taka a wurin wannan sabga taku ta farauta?
To inda ya taka tamu ta farauta, muna so dai duk wanda ya tako a nan ya shigo mu ya ce yana huɗa da mu, muna murna haka. Ba mu so abun da an ka ce yau ga wanda ya shigo daji ko abun daji ya taɓa shi, to ba mu son haka nan. Duk inda muka ji kamar an ce daji ya taɓa mutum, muna gudunmuwa mu je mu ba da namu bakin ƙoƙarinmu, abin da Allah ya ba mu sani. A taimaka ya sami jin daɗi, ya sami lafiya.
Na'am.
Eh, kuma kai da ka zo nan wajen, kana zaman ɗanmu, kana zaman jikanmu, muna farin ciki.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ba mu tsawancin rai kuma ya ba mu haƙuri zama da ku.
To amin saboda annabi. To sarki, tunda gani cikin sarakan dawa yau. Yau wa ya kamata sarki a wanda za a yi. Ya kamata ka dai ga jikina ko tabo babu sarki. Kuma nan komi ka taɓa shiga za yi. Sarki, ya kamata yau ƙarhe ya bar kama ni bindigan nan in bar jin tsoro ana rawata. Dan yanzu nan tsaka jikina za ba ga ina rawa ba.
Kwantar da
bakin ta ba da wuri na yau ko sarki.
Kwanta da hankalinka, tun da dai ka shigo mu.
Na'am.
In ka ce kana hudda da halbi kuma ana iya baka taimako. Kuma in ka ce kana wasa da ƙarhe kuma sarauta iko Allah ana baka kai wasan kalami lahiya.
Gaskiya ne. To sarki, muna godiya. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Eh, muna godiya.
Ga
Muna godiya. Muna godiya. Insha Allah. To bismillah. To za mu so mu ji tare da wa muke.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, kana tare da Kabiru ɗalibi da ke Ɗan Makau.
Kabiru ɗalibi na Ɗan Makau, me ke alaƙa ka da sarkin bindiga na Maraɗi?
Lalle alaƙa ta da sarkin bindiga na Maraɗi, ni ɗa ne gare shi kuma aboki ne gare.
Yawwa, to ya aka yi haka? Ga ka ɗa kuma ga ka aboki.
Eh, haka nan ne.
To ya aka yi haka? Ba mu labari.
Sana'o'in ne duka, ni dai harka ta sana'a ƙarfi. Harkar tauri.
Na'am.
Kuma wajen tauri na ci na sha, alhamdulillahi.
Na'am.
Na yi aure.
Na'am.
Ina da 'ya'ya.
Na'am. Da a harkar tauri.
Eh.
Na'am.
Saboda Allah. Sai in ce na gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Na ma Allah godiya.
Gaskiya ne.
Eh.
To wata alaƙa ke tsakaninka da Mai Dawa Hafizu na
Alaƙa ta da Mai Dawa kuma, Mai Dawa abokina ne, tun muna 'yan yare tare da Mai Dawa muke, tun yari mun ƙaura.
Kayya, tun yana Katsina kenan.
Eh, tun yana Katsina.
Na'am.
Ya taso ya dawo Jibiya muke tare. Daga Jibiya ya taso ya dawo Madarunfa.
Na'am.
Sanadiyar zaman Mai Dawa nan garin Danja, Allah ne sanadiyar zama ne, ni ne sanadiyar zaman shi.
Babban magana.
Ni na kawo shi a nan garin.
Na'am.
Saboda ga yanzu in zaka tambaye Mai Dawa, Mai Dawa sai ya ce ma hakika haka nan ne, tabbas. Maganar na faɗa ma ita ce.
Yanzu daga lokacin da ka san Mai Dawa zuwa yanzu, in aka ce ka ba da labarin halayen shi, wa'annan halaye ka san shi da su waɗanda suka shahara?
Lalle na farko dai Mai Dawa ɗan iska ne cikakke.
La haula wala quwwata.
Ka ji ko?
To wannan daga bakinka ne.
Saurara ka ji. Ai daga bakin
Wannan daga bakinka ne. Na'am.
Eh, ai magana daga baki na ne wannan. Haka nan ne.
Eh, to waɗa wani irin ɗan iska, hatsabibi?
Yawwa.
Koko?
Hatsabibi ne.
Yawwa, to ka dinga hara lafazin. Da yanzu masu kallon suka ce ɗan iska, sai su yi wata fasara ta daban. Hatsabibi ne. Yawwa.
Hatsabibin ɗan iska ne. Yawwa.
Na'am.
Mai Dawa bai gudu, bai ja da baya.
Kayya, wato ka yarda da nan ɓangaren, ka yarda da
ɓangaren shi, na yarda.
Na'am.
Na yarda da al'amarin Mai Dawa.
Kayya.
Da ni da shi.
Ka san an ce hadarin da ya buge ka shi ya ruwa.
Yawwa.
Tunda an yi alaƙa, wato ka tabbatar da Ka gasgata cewa Ba gudu ba ja da baya.
Na tabbatar. wannan hakika. Wannan haƙƙun.
Wannan gaskiya ce. Ni da mai dawa zama na amana muke, zama na mutunci. Ni da mai dawa, mai dawa da ni da shi, wanda duk ga akwai wani yana kama ta ya bata ruwa.
To ni wannan Hausa taku na kasa gane ta.
Yawwa.
Can sarkin bindiga ya ce in ya ga akwai malami zai kama ta ya bata ruwa.
Eh, wannan haka.
In malami ya ga akwai shi zai kama ta ya bata. To wai akwai nan ɗaya ce ko biyu ce?
To, kowane da tashi.
To amma aka wannan zai kama ta wannan ya bata ruwa, kuma wannan ya kama ta wannan ya bata ruwa.
Eh, to tunda ana tare, ana haɗe.
Ba a raba ɗaya biyu kenan.
Girma da arziki.
Na'am.
Kwara ɗaya muke rabawa.
Gaskiya ne.
Eh, kwara ɗaya muke rabawa da ni da mai dawa.
To yanzu sarki, tun da ka yi maganar tauri, ka san in aka ce ita rayuwa akwai nasara kuma akwai ƙalubale. Daga lokacin da aka fara sabgar tauri zuwa yanzu, a irin nasarori aka samu a wannan harka ta tauri?
To, gaskiya mu dai alhamdulillah.
Kaga shaida.
Ni
An kawo to. Namiji.
Na'am.
Lalle ni na samu ci gaba ga bisa harkar sana'ar tauri. Saboda Allah. Ni ban taɓa tashi ba sahiya ta hito, rana ta hito har ta koma ta faɗi. In ka ga na ci na sha bisa harkar sana'ar tauri ce. Da ka ga na ci na sha bisa harkar tauri ce. A gidana da an ci an sha bisa harkar tauri ce. Sutura ma yanzu da ka gani da ita a bisa harkar tauri ce.
Na'am, gashi ka ce ka aurar da 'ya'ya ma da a cikin sabgar tauri.
Wannan hakika.
Sarki, ɓangaren ƙalubale, akwai ƙalubalen da aka fuskanta game da wannan harka ta tauri?
To.
Ko ka je wasa karhe ya baka matsala, ko kuma wani abokin hamayya ya baka matsala?
Tun da nake ni ban taɓa wasa da ƙarhe bai bani matsala. Ban taɓa wasa ba da ƙarhe ya bani matsala. Sai dai ni in ba ƙarhe matsala.
Kayya, wato sun ce wai makera sai sun sa cikin wuta suke mashi iko. Ku ko ba ku sa cikin wuta ba kuke mashi iko?
Ko ban sa ƙarhe ba cikin wuta, da yarda Allah ina mai iko.
Sarki, abu na ƙarshe, akwai wani mai gidana da yake zamani, tunda dai ga ni gaban sarki, ka dai ga jikina ko tabo babu, ka san ko nan ko aka sa ya shiga.
Bai shiga.
Eh, to tunda na kusa da kai.
In dai Allah ya yarda.
Yanzu sarki, ya za a ƙare? Ni dai yau ya kamata tun da na shigo cikin sarakan dawa buƙata ba kama ni.
Allah ya yarda. Daga yau komi ya ƙare. Bakin tuka tuka bakin tak.
Alhamdulillah.
Abin ya zo ƙarshe in Allah ya yarda.
Sarki, muna godiya.
To, madalla.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa ta tashi lafiya. Eh, bari ai shine.